Sunana Abubakar Abdullahi.
Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron kuka yi kidnapping ɗin shi?
Zan gaya muku tun daga farkon abin jiya. Damun ranar, tun ranar nan Aliyu ya zo ya same ni. Ya ce dan Allah yana da waya. Ya ɗauki waya a gidan Alhaji Bello. Wata sabuwa. Farkon magana sai ya ce, na ce to yanzu za mu je mu saida. Sai ya ce min to. Da muka je ɗauko wayan, da ya je ɗauko wayan sai ya ta min yawo da hankali, ya ta min yawo da hankali. Ashe to wayan ya samu wanda zai siya ma, sai aka saida wayan. To sai yake ce min ai da wani yana ɗaukar kuɗi a gidan Alhaji Bello, idan mata Alhaji Bello tana waje tana aiki, shi kuma sai idan yana Farko da ke ina son gaya muku da abu So, sai Sai jiya Aliyu ke cewa ai wallahi baban su wannan Mashkur da za mu samu inda za a ɗauki Aliyu.
Ya aka yi aka ɗauki yaron Alhaji? Eh, kawai maganan kidnapping ɗin yaron Alhaji.
Mashkur. Ai baban su zai kawo ko nawa ne, ya ce zai kawo miliyan 30. Ke cewa haba, baka da imani ne, wani irin miliyan 30? Kasan yadda ya nemo ina ma laifin miliyan 1 ko 2. Bai dalla ni ban da hankali, ga za ku ci zai gaya muku. Sai ce to shikenan yanzu ya ce mu je wajen Catch Fire. Na ce mu, ya ce mu je wajen Catch Fire. Na ce to shikenan mu je. Sai muka je kafar muka zo na sai ka Catch Fire nan. Sai yake gaya mu Catch, muke gaya mu Catch Fire, sai yake ce to shikenan. Sai aka samu ai Aliyu ya ce ai shi tunda ni ban shiga gidan dama ba shi layin ma saboda dama ni layin ana an sami ido da an gani dama ko me ya fice ya samu mata mun kashe ni. To shi Aliyu dama da aiki an yarda da shi, ko zai iya shiga ko ina a layin.
Wane ne ya ɗauko yaron Alhaji?
Aliyu ne ya shiga cikin har cikin ƙofa da yaron ya fito.
Wa ya zo ya kai shi Kabala cikin
Ba kai shi aka yi ba, yaron ya Catch Fire ne zai anshe shi a lambu.
A hannunku?
Da haka ji ina baka labari ne. Ka san me ya faru? Ni na je gida in yi kashi in dawo. To sai dama in Catch Fire na lambu yana jiran mu. To kamin in je in yi kashi in dawo, sai Aliyu ya ɗauki yaron. Sai ya gangara da shi, sai samu suka gan shi, samun layin mu. Sai suka ce ina ka je? Ya ce zai je can gida. Ni kuma da na zo tambaye su, da Allah ina Aliyu? Ya ce ai ya gangara da Mashkur. Kawai na ruga da gudu na ce saboda idan ya ce idan ya aka je ya ba Catch Fire yaron nan, to su annan su sun gan shi, dole za a zo a gaya daga baya. Sai na fita da gudu na je lambu ban gan shi ba. Na hau mashin na tafi Kabala, na ga ɗakin a kulle. Sai na buɗe ɗakin lamun ba kuɗi, na shiga na daga ba kowa, na je layin Katafawa. Sai aka ce min ai wannan Catch Fire sai ya je Nariya wajen abokin shi, ya wasan shi Sha'ibu. Sha'ibu. Sai ce to sai na ƙara, to ina komawa layin kawai na ga sai wannan Aliyu ya ce ai sai ya riga ya ɗauki yaran ya kai. Me nake cewa to kai me yasa ka ɗauka? Kuma kana ji an ce Usaman gidan Malam Ladan ya ganka, ya aka cika shi tambaye shi zai gaya ma ya ganka, me yasa ka ɗauka? Sai ya ce ai dalla ban matsala, shi ko an tambaye shi zai ce shi ne. Ce to shikenan. Sai na taho, aka fara cigiya, ana tambaya, ana tambaya. Ya ce Aliyu ni dai ban so aka ɗauki yaran nan yau ba, saboda kaga sun kusan tashi, ni ga mahaƙwa muka je muka ɗauki kuɗi a cikin gidan, mu ɗauka kuɗi ko da 10,000 ne, mu ƙyale yaran nan. Aliyu, shi Aliyu ya ce wai dalla miya mai 10,000, ya yi yaran kishi ya shi sfati alƙawarin 20,000 20,000, ya musu ƙaryan wani yaro zai kawo mai kuɗi, shi yasa yake so a kawo yaran nan. Wai sai ya ce mun to nace yanzu kai na a tunanin ka nawa za a bamu? Sai ya ce ai mu ce mai fara bamu 200,000. Na ce kai yanzu Aliyu aka bamu 200,000, to ai dole za a gane in aka muna kashe kashe a layi. Sai ya ce shi ina ruwan shi, ko me za a mai ai ba zai gaya ba. Na ce to shi kenan Aliyu, sai muka wuce. To sai ya zo ya na gaba ɗaya layi ya burkice. Aka ce baban yaron nan, baban Mashkur. Aka kira shi aka ce a yaro ya ɓace. Sai ya dawo da su Usama, ana ta bincike a layi, ana ta dudduba kwangwaye kwangwaye. Sai Aliyu ya ce maka Alice ai wahal banza su gama su yi su wannan. Sai ce to shikenan. To shi Aliyu, kana ji? To aka gama wannan gaba ɗaya.
Yanzu misali, wane ne ya kawo wannan Catch Fire line?
Wanda ya kawo dama ya Catch Fire yana zuwa layin wajen Wajen Imrana Mashi.
Wajen wa yake zuwa?
Kasan daman layin su Mashi kenan.
Daman wannan ita sana'an kuna zuwa ne daman a ɗauka?
Ya ka ji nan gama ni daman sana'a, ni ba wannan sana'a ban taɓa yi ba sai wannan karan. Ni dama
Amma shi Catch Fire yana sana'a?
Yan a fashi shi gaskiya yake ɗaukan kayan mutane yake tsakanin Allah in ce sai dai mun sani ko a ɓoye yana yi, saboda mun magana ma bai cika so yana gaya mana, sai ya ce mu yara ne, mu za mu yi sauran gayan gaskiya. Bai so yana gaya mana wata magana. Wannan sirrin ma an suna yi sai ya ce mu tashi mu wuce, ba zai gaya a gaban mu ba. To shi ne idan dama.
Jiya kuma a gida ka kwana?
Jiya ba a gida na kwana ba.
A ina ka kwana?
Ina na je wannan ne a junction na kwana.
A junction. Yau da safe ka koma gida?
Gaskiya ai ga na koma ga za a riƙe ni za ka to shi ne.
Abdulrahman ya san ka kwana a wajen shi?
Abdulrahman da Manu ya san na kwana a cikin kantina, shi ma ya rufe ni. Ka san me ya faru ne aka kama ni ma?
Wani Abdulrahman?
Ayo la la.
Wani Abdulrahman?
Ina gaya ne.
Wani Abdulrahman?
Wannan Abdulrahman da aka kama, ka san me yasa ma ni aka kama ni yanzu?
Kai.
Maman mu ce ta ce in zo in ga gaskiya ba abin da zai faru da ni.
Ina barayin da suka zo gidan Alhaji?
Bello. Wa alhamdulillah. Wannan barayin Aliyu ne da ya ce mun ya ɗaukan kuɗi. Kana ji? A gidan.
To ni kuma ina gaya ma ne oga, bari ma ƙarya ba ai, tunda na ce ma ai ko
Su wane ne kawai, ba wani ɓata mana
To su wane ne suka zo wajen Alhaji?
Sai ni amfani da wannan satar da aka yi saboda Aliyu ya dinga kawo kuɗi na gidan Alhaji Bello. Ni ce ai wannan satan ma ni muka sa, kana ji? Sai ya ce dan Allah abu. Ni ce wallahi. Sai ya ce ai ka ga yanzu zamu dinga
To saran kuma membobinmu da aka yi, su wane ne?
Tsakani da Allah wannan kakkace na raina ka, ina ma ƙarya. Na ga ma duk abu da kan din in dai na sani zan baka amsa. Wallahi wannan kuma ban san shi ba.
Da me da me ka taɓa sata?
Na taɓa ina ɗaukan waya, wayoyi, wayan mutane. Tunda ni abin da ma dai yake cutar ta na ɓarayin da nake bi su mashi. To kuma tunda iyayena da suka
Su mashi ne, da me kuka taɓa ɗauka?
Mashi, tsakani da Allah waya nake ɗauka, ina ɗauko kawai sai in bashi zai siya min.
Yanzu ina za mu ga mashi?
Mashi ga akwai kuɗi ga na kira shi, sai in ce mai yana ina ne, ina ina da lambar shi a kaina.
Kana ban shakan ka?
Ina da lambar shi a kaina.
Kana ban shakan ka?
Eh, ai na ga muku, zan ga muku gaskiya duk abin da na sani.
To yanzu da mashi da wane ne?
Mashi wanda nake ba abu sai da mu.
Eh, wanda dai kuke harkar sata.
Da Daɗi sai kuma Daɗi sai dai mun gaba da shi saboda shi yanzu yana Billahi Bago.
To shi ba hagu fa? Eh.
Gaskiya shi ma, amma tsakanin Allah mun ta ɗauka abu da shi ba, sai dai shi in bashi abu ko ya je sai da mu. To shi ma tunda muka samu matsala shi ya min ya cuce ni. Zan ce to shi kenan ai in
Wa da wa kuke siyan ma?
Eh, kamar wani na gaskiya waya nake ɗauka ko a tamfa in shiga Kasuwa nake saidawa kawai.
To wa kake zuwa ku siyan ma? Ka san inda kake siyarwa a Royal ɗin?
Wa ni in kamar yanzu in shiga kasuwa ne, kaga ai za su ce ko daga an ganka dama a ce ya ka kawo kaya ne, ta kuɗi da Allah. Eh, an ka kawo kaya ne, sai mutum ya ce eh.
Kai.
To ka bata. Amma zan gane na san mutum ɗaya.
To yanzu wannan yaron da kuka yi kidnapping, ka san inda yake yanzu?
Eh. Na ce ma na san dai inda Kacfa yake, amma tsakani da Allah ban san inda Mashko yake ba. Amma Mashko na cikin Eh, shine ai Kacfa, ba Kacfa to ba yaron na
Ka ce mana ka san inda yaron yake.
Ina Catch Fire yake?
Yana Kabala, kayan Katafawa.
Ka san
Ka san ɗakin?
Na san ɗakin.
Ana zuwa za a same shi?
Allah ya yarda za a same shi.
To.
Yanzu.